Je ina ne? Ya tafi Ilori. Ya ce ina ne? Ya tafi Ilori.
Ba na tunanin haka ne. Na fi tunanin kamar da akwai abin da yake faruwa wanda ya fi wannan cakuɗewa.
Na yi imani cewa ba lallai ƙaddarar mu ta zama irin ƙaddarar wasu ba.
Mu 'yan adam ne, duk wani abu da za mu yi da zahiri muke amfani.
Yanzu shikenan, yadda iyayenmu suka yi aure suka haife mu, mu ba mu da wannan ikon kenan.
Amma duk wanda ya tsinci kansa a wannan garin namu, to tabbas wani sashe ne na azaba tun a duniya.
Da mace ta mutu ba ta da miji, gara ta mutu a ɗakin mijinta, shi ne mafi alheri a gare ta.
Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka. A zahal bahas rabban nas washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir.
Babu wanda bai san halin da garin nan yake ciki ba. Daga an yi auren budurwa walau bazawara, kai hatta waɗanda ba su ga wannan bala'i a wannan gari ba, sai dai waɗanda suka yi aure daga shekara 17, 15 zuwa yanzu. Kuma duk wanda ya haura wannan shekara ya ce ya ga wannan masifa, to sai dai uwarsa da shi ta zo garin nan.
To kaga kasancewar haka muna cikin wani yanayi mara daɗi, kuma idan ba mu tashi mun yi da gaske ba, abin zai zo fi ƙarfinmu, ko kuma in ce ya ma fi ƙarfinmu.
Ni fa har yanzu zuciyata ba ta daina raya min da sa hannun tsohon nan a wannan al'amarin ba.
Ni ba maye ba ne, hasali ma ni ban yadda akwai wani abu shi mai tabu a wannan duniya.
Wannan gari da ake bayani ba wai iska ce ta abin nan ba fa, cutarwar da take cikin dajin nan aljanu ne da kwankwamai, kuma akwai tarihi mai yawan yawa. Duk mutumin da ya shiga dajin nan baya bullewa.
Kuma ni na yi alkawari, ko da ni ma zan je ban dawo ba, ko da zan rasa rayuwata, sai na zama silar kawo ƙarshen wannan matsalar ta addabi al'umma.
Wannan tafiyar da kuka himmata ba za ta kai ku ko'ina ba sai sansanin ladama.
Babu inda za mu juya, ko da za mu rasa rayuwarmu. Kai gaggawa komawa inda ka fito ko mu mayar da kai. Ko a labarai da ake kirkirowa, labaran hikayoyi, ban taɓa jin labarin garin da yake cikin ibtila'i irin garin ba.
Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin Ɗan Dauna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.
Jagaba shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa iri daban-daban. Za mu fara ɗora muku shine a duk ranar Alhamis 11 ga watan 7 2024 da misalin ƙarfe 8:30 na dare daidai akan YouTube channel ɗinmu mai suna UT Ahmad TV. Baya ga haka kuma za mu dinga haska muku shi a cikin tashar mu, wato Tauraruwa TV Shakallo. Farin cikin masoya da misalin ƙarfe 8:30 na dare daidai. Masoyanmu da masu sauraronmu, a sha kallo lafiya.
Jagaba.